Mai sauraro, Assalamu alaikum. Za ku saurari takaitattun labaran Kakaki Hausa na yau Laraba 7 ga watan Satumbar 2022 tare da ni Abbas Abdurrahman. Wata kotu a Kano ta ba da umarnin kamo Ado Gwanja, Safara'u da wasu 'yan rawar TikTok. An maka shahararrun mawaƙan zamanin na Arewa da wasu fitattun jaruman TikTok a gaban babbar kotun shari'ar Musulunci da ke yankin Bichi a Kano bisa zargin rashin tarbiyya. Wasu majiyoyi sun ce laifuffukan sun haɗa da waƙoƙin rashin tarbiyya da rawar TikTok da ke da alaƙa da lalata tarbiyyar al'umma. Kamar yadda jaridar Kakaki Hausa ta samu kwafin wasiƙar da kotun shari'ar Musulunci ta rubuta wa 'yan sanda na neman a binciki koke-koken da ke gaban masu gabatar da ƙara, wanda aka zayyana a wasiƙar da aka aike wa kwamishinan 'yan sandan jihar sun haɗa da Popotu, Safara'u, Ɗan Maraya, Amude Booth, Kawu Ɗan Sarki, Ado Gwanja, Murja Kunya, Ummi Shakira, Samha Inuwa da Babiyana. A nan kuma, sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau ya sha alwashi da izinin Allah zai kawo wa Atiku Abubakar ƙuri'un jihar Kano a zaɓen 2023 da ke tafe. Ya ce yana da mutanensa waɗanda su ne suka zaɓe shi a shekara ta 2003 lokacin da ya kayar da Kwankwaso, kuma su suka zaɓe shi a 2007. Don haka ya bayar da tabbacin mutanen suna nan kuma su za su zaɓi Atiku Abubakar ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a 2023. Shekarau ya bayyana hakan ne yayin wata hira da ya a gidan talabijin na AIT kan zaɓen shekarar ta 2023. Sanatan wanda ya shiga jam'iyyar PDP a kwanakin baya ya kuma ƙara da cewa zai haɗo kan mutanensa na jihohi daban-daban da ke ƙasar nan wanda suka zaɓe shi lokacin da ya takarar shugaban ƙasa domin su zaɓi Atiku Abubakar ko a wace jam'iyya suke a zaɓe mai zuwa. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar wata yarinya 'yar wata 7 da wasu mata huɗu bayan da kwale-kwalensu ya kife a ƙaramar hukumar Guri. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar DSP Lawan Shisu ya tabbatar da afkuwar lamarin. Ya ce lamarin ya faru ne da yammacin jiya Talata, inda yarinyar da kuma matan suka shiga kwale-kwale daga Unguru a jihar Yobe zuwa ƙauyen Adiyani na ƙaramar hukumar Guri ta jihar Jigawa. Kwale-kwalen ya kife ne yayin da suke dab da isa inda za su je, amma matuƙin kwale-kwalen ya samu damar tsira da ransa yayin da su kuma fasinjoji suka nutse. Ya ƙara da cewa lokacin da lamarin ya faru, direbobi da ke yankin sun yi ƙoƙarin ceto fasinjojin, amma abin ya faskara. BBC Hausa ta ruwaito DSP Lawan ya kuma ƙara da cewa an kai gawarwakin zuwa cibiyar lafiya ta Adiyani kafin babban likitan asibitin ya tabbatar da mutuwarsu. Tuni dai aka fara bincike kan abin da ya haddasa haɗarin. Gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu ya kori gaba ɗaya kwamishinoni da sauran jami'an da ke majalisar zartarwar jihar. A cikin sanarwar da sakataren gwamnatin jihar Babala Umar Yauri ya fitar, Bagudu ya gode musu, sannan ya ce zai mayar da wasu daga cikinsu a sabuwar majalisar jihar ta Kebbi da za a sanar nan ba da jimawa ba. Idan muka leƙa fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sallami manajanta Thomas Tuchel biyo bayan rashin nasarar da ta yi a wasanta da tawagar Dynamo Zagreb jiya Talata a gasar cin kofin zakarun Turai. Hakan na cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a shafinta na intanet da safiyar yau Laraba. Sanarwar ta ce, a madadin kowa da kowa a ƙungiyar Chelsea, ina son na rubuta godiya ga Thomas da ma'aikatansa saboda duk ƙoƙarin da suka yi a lokacin da suke tare a tawagar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da mamallakan ƙungiyar suka cika kwanaki 100 da karɓar ragamarta, kana kuma yayin da suke ci gaba da ƙoƙarin ciyar da ƙungiyar gaba. Haka kuma sabbin waɗanda suka sanya hannun jarin sun yi imanin cewa lokaci yayi da za a samu sauyi a ƙungiyar. Korarren shugaban wanda ya yi rashin nasara kusan sau uku a wasanni bakwai na farko a kakar wasanni ta bana. Ƙarshen takaitattun labaran kenan a madadin waɗanda suka ba da gudunmawa don ganin labaran ya zo gare ku. Ni Abbas Abdurrahman nake cewa mu huta lafiya.